Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rashin Jituwa na marubuciya Mrs. Jemon, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Tun da asubahi Ami da Abu tare da Abba suka taho asibitin, yayin da aka bar Amila ta haɗa breakfast, in ya so in ta gama direba ya kawo ta bayan an ajiye su Sadiq a makaranta. Sun same ta zaune saman sallaya don idar da sallar ta kenan suka shigo. Cike da jimamin lamarin suke yi mata sannu da jiki. Amsa take yi cikin zubar da kwalla domin wani raɗaɗi da take ji cikin ranta. Ko zafin hannunta da ya kumbura ba ta ji. Haka duk da raɗaɗin da fata ƙirjinta ke yi mata, san ba ta jin su kamar yadda ruhinta ke mata ta farfasa. Burin ta kawai a sallame ta ta aiwatar da ƙudurinta. Amira, yanzu ina ne yake miki ciwo? Ami ta ce da ita cike da kulawa. Kwanta ta jikin Ami, idanuwanta kulle, ta kamo hannunta ta ɗora saman ƙirjinta. Nan ne yake mun zugi. Ji nake kamar ana ƙona min shi. Ta karasa cikin gunjin kuka. Tsit ɗakin yayi, Ummu ta juya baya tana share kwalla saboda tuno kalaman Sadiya da ta yi a wani cuɗaɗɗen lokaci sak irin wannan. Ita ma Ammi ƙwallon ta goge tana kallon Abu. Sauke kansa ƙasa yayi, Abba ne yayi ta maza ya matso ya sunkuyo ya shafo fuskarta, ta buɗe idanuwanta wanda suka yi jajir. Girgiza mata kai yayi da sauri ta tashi ta faɗa jikinsa ya rungume ta. A saniya ta shafa mata baya tare da furta mata kalmomin addu'ar tafiyar da kuncin zuciya a cikin kunnenta. Karɓa ta ta so mai take ta ji ta nemi zugin da take ji ta rasa. Sakinsa ta ta koma gefen gado ta zauna kanta a sunkuye. Karfe 11 daidai likita ya sallame su. Darar gidan Umma suka wuce. Wanka ta Amina ta taimaka mata shirya saboda hannunta. Abinci Umma ta zubo mata ta zauna gefen tana cewa, gyara zaman kiki maza ki cinye in gani. Shagwabe fuska ta yi. Umma ta daure fuska ta mu akan dole ta buɗe baki ta soma amsa. Suna haka Abdul ya shigo, zama yayi saman wani ƙaramin tebul. Ya ce, Umma, kuna shagaba yaran nan fa. Jibi da girmansu da komai amma ana ba su abinci a baki kamar wasu yara. Banza Umma ta masa ya sosa sumar kansa yana yar dariya. Harara Amira ta cilla mini ta ce, Sa'idinawa ana ruwa suna kirgawa. Diya Amira, an samu wuri yanzu tsiwa sai ta ci gaba ko? Fice ka ba mu wuri in surutu ne ya haka, Umma ta ce da shi. Ai gaskiya yaya ke faɗa. Yanzu dai tunda Big Brother ya gyara mata zama, ai ta natsu ta bar mu mu ji gari. Ke ma bin bayan sa zaki yi ko? To tashi ki bi bayan sa tunda haka zaki ce. Maza ku fice min daga gani munafukan banza. Ai dama na san da sa hannunku ya kusa kashe min ɗiya. Ficewa suka yi cikin hanzari jin ana shirin laƙaba musu wani sharrin na daban. Umma, wallahi na tsani yaron ku. Ba na son na sake ganin fuskarsa, don Allah dai kada ki bari Ammi ta ɗauke ni. Wani abu Umma ta ji ya tsirga mata a zuciyarta, amma sai ta yi saurin kau da shi gudun kada ya bayyana a fuskarta. Ta saka mata murmushi ta ce, ki yi haƙuri mamana. Ni ma akan dole zan amince da ki koma gidan saboda abunku ne ya nemi alfarmar. Dan yi haƙuri kada in ce zan amshe ki. Shi yasa amma da ƙuduri na kin gama zama a gidan har abada. To Umma, ni ma bana son rabuwa da Amina. Dan ku zalimu ne kawai bana son gani a kusa da ni. Shafo kanta Umma ta cikin yaƙe ta ce, bana son sake jin kin kira ɗan uwanki da wannan sunan, kin ji ko? Ba ta rage ta amsa da to Umma, amma dai kafin in koma sai an yi mana iyaka da juna. Amira, kin taba jin inda aka raba hanta da jini? A so mu raba a kanmu gaskiya Umma, dan wallahi Allah ji nake kamar in soke shi da wuƙa ya mace na daina ganin fuskarsa. Ya salam, Amira, kina so mu bata da ke ko? Shin ko so kike na fita daga sabgar ki ne? A'a Umma ta, dan Allah ki haƙuri, ba laifi na ba ne, laifin zuciyata ce da take jin tsanarsa kamar ta kona shi. Shiru Umma ta yi ta kafe ta da idanuwa tana mamakin wannan irin rashin jituwa. Allah ya jarabci yaransu da shi. Afuwa Umma na, na daina faɗa to. Shafa kanta ta yi ta kama ta suka miƙe. Bedroom ɗinta ta shiga da ita, ta buɗe ruwa ta fito mata da wani hoto. Ta tsirawa idanu, hawaye na zubo mata. Matsawa Amira ta yi don ganin ko hoton waye Umma ke kallo da har idanuwanta suke fitar da ruwa. Saurin kife hoton Umma ta tana cewa, ƙanwata ce marigayiya Sadiya, ni tuna da ita. Shine nake kallonta. Aikin tuna ta ko?
Eh, ba zan taɓa mancewa wacce muke yi wa addu'a ba tun ba mu san kanmu ba. Allah dai ya gafarta mata ya bata aljanna. Amin mama na. Umma, mu dan ga hoton nata, wallahi ina son ganin ta dama. Miƙo mata hoton ta tare da ficewa. Anya big brother, kai ɗin jinin su Abu ne kuwa? Tabbas ba dan kamar da kake yi da su Abba ba, da zan ce musanya aka yi wa Umma a asibiti lokacin da aka haife ka, saboda daga baki ɗaya ɗabi'unka da halayenka bai yi kama da nagartattun mutane irin su Abu ba. Wallahi ina baka shawara da kai hanzarin canjawa tun kafin duniya ta maka karatun ta nutsu. Shin ka gama wa'azin naka, Sheikh Abdul Alim? Na gama, yaya Asim. Good, bismillah, zaka iya bin nan. Ya nuna mishi hanyar fita. Miƙewa ya sai da ya kai ƙofa sannan ya wayo. Dama an ce daga kin gaskiya sai bata. Kuma wallahi ranar da Allah zai kama ka akan cin zalin da kake yi wa Amira, lalle zaka sha mamaki. Abdul, na ce ka fitar min kafin na zo nan wajen. Kwantar da hankalinka ya Asim, yanzu zan fice. Amma wai ma ya maganar takardun naka, shin ka gano inda suke ne ko har? Gintsa maganar ya tare da ficewa da gudu sakamakon ganin Asim da ya nufo shi kamar kumarcin maciji. Mara hankalin yaro, ya furta yana mai komawa ya kwanta. Ransa ne kuma dagulewa, musamman da yau da safe lokacin da suka fito sallah asuba ya gaisar da Abu da Abu suka ki amsa mishi. Na shige su ni Muhammad Asim, shin wai wani irin so iyayena da yan uwana suke wannan banzar yarinyar? Tambayar da yawa kansa kenan, kuma ya rasa mai bashi amsa. Tsaki ya ja yana mai tura hannayensa cikin sumarsa. Ya damƙi sumar tasa da ƙarfi ya fusga ya rintsa idanuwansa dan zafin da ya ji ya ratsa jijiyoyin kansa. Miƙewa ya a zabure ya fice, daga shi sai sinkileti da tirikwata a jikinsa. Tsirawa hoton idanu ta yi, gabanta na faɗuwa. Ya ilahil alami na ta furta a hankali. Zama ta bakin gado ta kankame hoton kamar tana tsoron wani ya ƙwace mata. Ikon Allah, wannan wace irin kama ce? To ko dai ba gidajen can murgayiyar matan nan ita ce mahaifiyarsa. In ko haka ne, lalle ba ta yi sa'ar haihuwa ba sam. Sake tsira hoton ido ta yi, abin mamaki sai ta ji ƙaunar matar na shiga cikin tsoka da ɓargo gami da jijiyoyinta. Ƙaunar ce da take jin mara misali. Murmushi ta saki mai sauti ta miƙe cike da ɗokin son jin labarin matar wacce aka kira da murgayiya Sadiya. Tana sakkowa kanta, shi ma yana sako kansa. Ƙumu kake ji goshinsu ya bugu da na juna. A fusace ya fusgo hannunta mai ciwo. Razananniya ƙara ta kwalla ta wurgi da hoton hannunta tana faɗin, "Wayyo, shikenan ya ƙara sani, ya illata ni. Umma, ki zo kafin ruhi na ya bar jikina. Mu yi ban kwana da ke." Tana ihun ne cikin tsalle. Kama ƙugunsa yana kallon ta yadda take yin tsallen. Tana ihu, shi abun ma sai ya bashi dariya, amma sai ya kanne yake yi, amma fuskarsa ta nuna yana cikin sanyin dariya. Amma dai kai kam an yi shahararren mugu. Ka fama ta amma ka tsaya kana kallon ta kamar ka samu katun. Kai anya Asim kana da digon imani kuwa? Dariyar da yake dannewa ce ta subuce masa, ya ko ta kyalkyala ta. Baki sake suke kallon sa ita da Umma, kuma cike da mamaki domin shi din mutum ne ba ma abocin yin dariya ba. In ka ga hakoransa a waje to murmushi ne kawai yayi. Sai da ya mai isa sannan ya ce, "Umma, Allah na koshi da imani. Kin ga kenan sai dai ma ai koyi da ɗabi'una." Cikin walwala ya karasa maganar wanda shi kansa bai san dalilin yin ta ba. A hanzarce Amira ta ce, "Allah ya wata duk wanda zai yi kori da halin munafiki irin ka mai fuska biyu." Amira, Umma ta kira sunanta cikin tsawa. Wani kallo ya watsa mata, ta ja dogon tsaki tare da sunkuya ta ɗauki hoton da ya faɗi. Kallo suka bi hoton da shi. Komawa cikin bedroom ta yi ta kwanta rungume da hoton tana mai jin hannunta na yi mata zafi. Hawaye ne ta je yana sako mata a saman kumatunta. Sai kawai ta kifa kan hoton. Sai kawai ta kifa kanta jikin hoton ta soma rera kuka mai taɓa zuciya. Kallon sa Umma ta yi ɗaure da fuska ta ce, "Fice min da gida tun kafin ranka ya ɓaci." Juyawa ya don cika umarninta. Ta kira sunansa ya wayo. Aikan ba zato ya ji saukar tawayen maruka hannu bibbiyu. A gigice ya zube saman gwiwowin nasa. Har sun canja kala. "Umma, me na yi miki?" Ya furta cikin sarƙewar murya. "Uwarka kai mun, kuma wannan so mun taɓa kenan. Ka sani in dai akan Amira ce, ko me zan iya yi? Ko me zan iya yi, ciki kuwa har da haramta maka zuwa inda nake. In kuma kana ganin wasa nake yi, ga Amira nan."
Hannunka ya sake sauka a jikinta ka ga ikon Allah. Tana gawa faɗin haka ta komawar ta ciki inda take dafawa Amira farfesun kaji. Ya fi minti 10 a zuba a wurin, sam ya rasa wani irin tunani zai yi. Cike da sanyin jiki ya mike zuwa cikin bedroom inda diyar gwal ɗin tasu take. Sautin kukanta ne ya masa maraba, tsaye a bakin ƙofar yana kallonta. Hannunta ya hango yana walƙiya, a hankali ya ƙarasa dab da ita ya ce, "A yau ina mai farin cikin ganin kukan jaruma Juwairiya. Lalle ina godewa Allah duk abin da ya sanya wannan shedaniyar ku. Lalle ina godewa Allah akan abin da ya sanya wannan shedaniyar kuka." Hausa ta dago hawaye na ci gaba da zubo mata, ta ce, "Kai ne cikakken shedani mai ha'inta iyayensa, domin ni ina cikin godiya ga Allah da ya tsarkake min mutunci na, ban taɓa butulcewa mahalicci na ba ta hanyar watsar da ni'imar da Allah ya yi min akan bin hanyar saba masa. Haka ban taɓa cin amanar tarbiyyar da mahaifana suka yi min ba." Cikin kyallen kyama ta ci gaba da cewa, "Kai fa baka da abin cewa ta wannan fanni, shi yasa nake neman tsari akan Allah ya yi ta nisanta ni da kai. Ko a kiyama bana fatan gamuwa da kai, dan na san in har na ganka to tabbas ban yi dacen samun kyakkyawar makoma ba." Tunda ta soma maganar ya zauna saman stool ya tagumi yana kallon ta. Sosai yake jin dirin kowace kalma a kirjinsa. Abun mamaki da al'ajabi sai ya ji yana son sanin dalilin ta na yi masa irin wannan kalmomin a duk lokacin da saɓani ya haɗa su. Gyaran murya ya ce, "Well done Mira, dan na ji bayananki kuma na gamsu, na aminta cewa da gaske kike yi, kamar yadda ni ma duk ikirarin da kike yi a kaina haka yake a gare ni, har ma ya ninka naki. Bari yanzu dai mu bar wannan cece kucen. So nake yi ki sanar da ni dalilin ki na ce mu munafiki mai fuska biyu kuma maci amanar tarbiyyar da aka yi min." Wani mugun kallo ta watsa masa, rintsa idanuwansa yana mai jinjinawa irin sanar da ya hango cikin ƙwayar idanuwanta. Ka soma tambayar kanka da kanka zaka gano komai. Dan ka sani Jawariya ba ta da lokacinka har abada. Miƙewa ta za ta fice ya sha gabanta cikin bacin rai ya ce, "Yanzu na gano watan kina shigan min ɗaki in bana nan kina yi min bincike. Shin uban waye aike ki bibiyar lamarina? Sharrin da zaka yi min kenan? Yoni me zan yi a ɗakin ka?" Tana faɗin haka ta zille ta waje a guje. Tana kiran sunan Umma da Ami, aiko ta ci karo da Umma. Rike ta je tana, "Mama na, wai har kin ji sauƙi ne haka kike zuba gudu, ba kya duban gabanki?" Cikin bayyana numfashi ta shige jikin Ami ta ce, "Mr. Zalimu ne ya biyo ni zai karasa kashe ni kamar yadda ya ikirari." Idanu waje Ami ke duban hanyar da ta fito, sai ko ga Asim ya fito ransa a ɓace. Tafa hannaye ta soma yi tana kwararo salati. Lamarin da ya ɗauko hankalin sa Abu da ke tattauna akan lamarin rikicin Asim da Amira na daren jiya. "Yanzu kai ko yaro na haka ka fito tsirara ba ko kayan kirki a jikinka, ko kunya baka ci? Ko kunya baka ji?" Ta ce da shi tana nuna kirjinsa. Ya kalli Abba da kaninsa ya ga duk shi suke kallo, sai ya sunkuyar da kai cike da jin matsananciyar kunya. "Kai Abdul, ɗauko mishi jallabiya cikin kayan kai suturce jikinsa," Abu ya ce. Sa'abi na barin wurin Amira ta saki dariya ta dubi Amira tana cewa, "Asara ta kare wa duk macen da Allah ya jarabta da son wanga jiki mai kama da na fatalwa." Kallon da ya yi mata shi ya bawa Amira tsoro, ta fisge hannun Amira mai lafiya suka bar wurin. Dariya Abdul ya kyalkyale da shi ya jefa mishi riga a fuska, sai kuma ya haɗe hannayensa wuri guda cikin zolaya ya ce, "Afuwan yayana, oh sorry boss." Jinjina kai ya gami da cije baki. Zaman da su Abu suka yi ga baki ɗaya laifin komi akan Asim suka ɗora shi, sannan suka yi mishi gargaɗi da babban murya kan kada su kuma ji da sake ganin ya aikata irin wannan ɗanyen aikin. Sannan a ƙarshe aka umarce shi da ya roƙi yafiyarta, ita kuma aka sa ta dole ta yafe masa. Daga nan Abu ya ƙara jaddada musu lalle riƙon zumuncinsu shine abin alfaharinsu, kuma shi suke muradin ɗorewarsa a koda yaushe. Na haka daga rana irin ta yau sun soke kalmar rashin jituwa a cikin zuri'arsu. Haka taro ya watse cikin nishaɗi, amma banda ɓangaren Asim, saboda ƙarar an nuna masa iyakarsa a gaban ƙannensa, lamarin da ya kuma haifar da tsanar Amira cikin ruhinsa. Yayin da a gefe Amira take jin ta cikin nishaɗi sakamakon hango ɓacin rai ƙarar da ta fuskar Asim. A ranar Ami ta ɗauki ɗiyarta suka koma gida, aka bar Umma da kewa. Washe gari Amira ta fakaici idanun mutane ta fice can baya ta ƙone muhimman takardun Asim kaf. Kawai da kammala firamare ɗinsa ta bar mishi, ta lallaɓa ta bayan wunnansa ta jefa ta cikin ɗakinsa.
Kamar ta san yana nan wurin, sai ta laɓe cikin fulowa tana kallon fitowarsa. Ya yi ta duba dubansa ko zai ga wanda ya jefo fayil ɗin, amma bai ga kowa ba. Cikin sassarfa ya koma domin duba fayil ɗin, yana da Allah ya sa ba a taɓa masa komai ba. A guje ta koma cikin ɗakinsa ta shige bargo. Lokacin Abila na cikin toilet, don haka tana da yakinin ba wanda ya ga fitarta da dawowarta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.